Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Alkawarin So a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na shida mun sai ne inda bayan da Al'amin ya fita daga gidan Mubinat ya fara ƙirga kuɗin, sai ya ga 50,000, ya yi tsalle ya ce, "Wannan babban hajiya ce, 50,000 ne zan yi kuɗin mota da shi." Ya nemi abun hawa ya tafi.
So gamo na jini,
Gamo na jini,
na gamo da kai kaya gamo da ni.
Gamo, gamo.
Farin gani.
Bayan da Salim ya koma gida ya kwanta yana tunani, yana cewa wani irin jarabawa ne na shiga ciki haka. Ya kasa yin bacci. Haka Sa'adat ta kasa yin bacci ita ma, sai kuka take yi, addu'a take yi a zuciyanta Allah ya sa Salim ya yafe mata kuma ya aure ta. Duk lokacin da ta tuna abin da ta yi wa Salim, sai hawaye ya fara zuba daga idanuwanta. Al'amin shi kuma ya shiga cikin tunani, anya Salim ba zai ce shi munafiki ba ne idan ya gane yana sa masa ido? Tun lokacin da Al'amin ya dawo daga gida, Almustapha ya sa masa ido, kallonsa kawai yake yi kamar wadda bai da gaskiya. Almustapha ya ce, "Al'amin, ni kan yau me ke faruwa ne na gan ka canja?" Al'amin ya ce, "Ina lissafin wani kuɗin da ban ba ma wani lebura ba ne, ce min ya yi in dinga tara masa, shine ina lissafi." Har Al'amin ya kai ƙarfe 1 na dare yana tunani bai yi bacci ba. Haka nan ma Mubina tana addu'a Allah ya fito mata da halin Salim kamin su yi nisa a soyayya. Washe gari da safe Salim ya zo gidan Almustapha, "Assalamu alaikum." Ya yi sallama, "Wa min alaikum salam." Al'amin ya amsa, "Sannu da zuwa, yauwa." Ya amsa, "Ina yayanka?" "Yana cikin ɗaki, bari in je in kira shi." Salim ya zauna, fitowan Almustapha, "Aboki, sannu da zuwa, ina kwana?" Salim ya ce, "Na kwana lafiya, ban kwana lafiya ba." Almustapha ya zauna ya ce, "Aboki, ba kwana lafiya ba? To akwai damuwa kenan." Salim ya ce, "Akwai ma sosai." Almustapha ya kira Al'amin ya je ya sayo musu abin da za su karya. Al'amin ya karɓa ya tafi. Salim ya ci gaba da cewa, "Wannan yarinyar da na baka labari ta ci min mutunci saboda ban da kuɗi nan, shine ta zo wai in yafe mata in aure ta za ta yi min biyayya. Wai zabi biyu ya rage mata a rayuwanta, ko rayuwanta ya lalace ko ta aure ni." Almustapha ya ce, "To wani shawara ka ɗauka? Za ka yafe mata ne ko za ka ci gaba da soyayya da sabuwar budurwanka? Kuma ga shi ka yi mata alkawari cewa ba za ka yi taɓa yi mata kishiya a zuciyarka ba." Salim ya ce, "Aboki, gaskiya ba zan iya rabuwa da Mubinat ba, domin na san ba abin da za a iya ja hankalinta da shi ko ta fannin arziki ko kuma abin duniya. Kuma na tabbata tana so na tsakaninta da Allah. To yaya zan rabu da ita? Idan na rabu da ita sai na gan kamar ban da sa'a mace ne a rayuwata. Assalamu alaikum." Al'amin ne ya sallama, "Wa min alaikum salam." Almustapha ya karɓa kosai da koko sai ya ce, "Al'amin, kai sauri ka je ka buɗe wa masu aikin store su soma aiki da wuri." Al'amin ya shirya ya tafi. Salim ya ci gaba da cewa, "Yanzu aboki, wani shawara za ka ban, ya zan yi da wannan yarinya?" "Shawaran da zan baka shine ka ce mata ka yafe mata, amma ba za ka iya aure ta ba domin ka riga ka yi wa wata alkawari za ka aure ta." Salim ya ce, "Idan ta ji haka za ta iya sume. Aboki, dole ka yi yadda za ka fahimtar da ita. Domin ka tuna kwanan nan ka yi wa wata alkawari za ka riƙe mata soyayyarta har abada. Ran da ta sani cewa Sa'ada tana zuwa wurinka tana roƙonka ka aure ta, akwai damuwa fa sosai. Kuma za ta iya ce kai munafiki ne." To ma wa zai gaya mata? Amma ko kawai zan ce ma Sa'adat na yi wata alkawari. Zan yi ƙoƙari in haɗa ta da Mubina su san juna. Sa'adat kuma sai in ce mata zan nema mata nata saurayi. Almustapha ya ce, "Kana saman wannan abun da kake tunani zai yi kuwa? Kar ka haɗa su, za ka ce wa Sa'adat ta yi haƙuri ka yafe mata, amma ka yi wa wata alkawari za ka riƙe mata soyayyanta har abada." Salim ya gamsu da shawaran da abokinsa ya bashi. Bayan sun kammala hiransu, sai suka tashi suka tafi tare. Almustapha ya tafi nashi wurin aiki, Salim kuma ya tafi nashi ofis. Salim yana isowa ofis ɗinsa sai ya ga motar Mubinat, sai ya ji daban a zuciyar shi. "Sannu da zuwa oga," ma'aikatan suka gaishe da shi. "Yauwa, ka yi baki tana jiran ka tun ɗazu." Salim ya shiga cikin shago ya hango Mubinat tana zaune. "Amincin Allah ya tabbata gare ki.
Ya gaishe ta, kai ma amincin Allah ya tabbata gare ka. Ta miƙe tsaye ta kara da cewa, sai yanzu za ka zo wurin aiki?
So gamo na jini ya yi min sansani, inda duk kike gumba zai min nisa ba.
So gamo na jini ya yi mun sansani, inda duk kake gumba zai mun nisa ba.
Salim ya yi murmushi ya ce, bismillah mu shiga ofis ɗina. Suka shiga ofis ɗinsa. Haba masoyi, sai yanzu kana zuwa wurin aiki? Kana zama kai kaɗai? Idan muka yi aure fa sai da yamma za ka zo ofis kenan. Salim ya ce, na farko dai sannu da zuwa masoyiyata, shugaban zuciyata. Randa muka yi aure ba zan fito ma ba sai mun yi wata ɗaya tare da ke. Muna soyayya, muna raya sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mubina ta ce, haka ne, baka san wani abu ba, baka san iya na tashi yau ba. Tashiwa na daga bacci sai na fara sha'awan kallon fiskanka. Shine na zo shagonka ina jiranka. Salim ya ce, soyayya ce ya sa haka. Mubinat, me za ki sha ko me za ki ci da safen nan? Abin da ka ci ko ka sha? To ni dai koko da kosai na samu na karya da shi. Mubinat ta ce, koko da kosai za ka samo min nima in karya da shi. To ba laifi, bari in sa a kawo miki. Salim ya tashi ya fito ya kira ɗaya daga cikin ma'aikatansa ya je ya nema duk inda zai samu koko da kosai ya kawo masa. Salim ya koma ofis ɗinsa. Masoyata ki haƙuri na ɗan mintuna za a kawo miki. Mubina ta tashi sai ta ce, Salim, koko da kosai kawai za ka kawo min? Salim ya ce, Mubinat masoyiyata, komai kike so zan yi miki. To godiya nake. Salim ya share mata fiskanta. Assalamu alaikum. Wa min alaikum salam. Assalamu alaikum, ma'aikacin ya yi sallama. Wa min alaikum salam, suka amsa. Ma'aikacin ya mika mata kokon. Na gode, Mubinat ta karɓa. Bayan da ma'aikacin ya tafi, Mubinat ta fara shan kokon, Salim kuma yana goge mata fiska. Kin san me yasa nake goge miki fiska kuwa? A'a, ta amsa. Domin fiskanki tamkar tauraruwa take, duk lokacin da na sa ido a wannan fuska sai na ji zuciyata ta yi sanyi. Mubinat ta ce, fiskata kake so kawai? Ba ni ba? Salim ya ce, hankalinki, fiskanki, siffanki duk ina son su kuma ina ƙaunar su. Na manta in gaya miki wani abu, abokina yana so ya ganki. Idan muka shirya lokacin da za mu zo tare da shi ya ganki, sai a kira shi a wurin aikinsa. Aikin me abokin nan naka yake yi? Ɗan kwangila ne, yana karɓan kwangilan ginin gida. Kwanakin baya na haɗu da wani yaro ya kai ni inda yake ginin gida, ce min yayi yayan shi ne ɗan kwangila. Bayan da sun kammala hiransu, Salim ya raga Mubina ta tafi. Salim ya koma ofis ɗinsa ya fara tunani ya zai yi da Sa'adat. Isowan Almustapha wurin aikinsa suna zagayawa da Al'amin, sai Almustapha ya ji wayar shi yana ringin. Assalamu alaikum. Wa min alaikum salam, ya amsa. Aboki, yanzu Mubina ta bar wurina. Haba, amma Sa'adat bata zo ba ko? Bata zo ba. Ya kammala wayar. Al'amin ya tambaye shi me ya faru da Salim kuma? Almustapha ya ce wata jarabawa ne Salim ya shiga ciki. Ya yi wa wata alkawari cewa zai riƙe mata soyayyanta har abada. Sannan wata kuma ta zo tana rokan shi wai ya aure ta. Al'amin ya tuna da abin da Mubina ta faɗa masa akan ya taimaka mata, ya taimaka wa rayuwanta. Ya ce to Allah ya taimaka. Bayan da suka tashi daga wurin aiki, Al'amin ya bi ta gidan Mubinat. Assalamu alaikum, ya yi sallama. Wa min alaikum salam, Mubinat ta amsa. Sannu da zuwa, ta marabce shi. Al'amin ya zauna ya ce, Hajiya, magananki kwanakin baya, ina so ki kara min haske game da maganar, domin na fara jin wani abu game da Salim. Mubina ta ce, abin da nake so da kai shine ka sa masa ido idan yana da wata budurwa, ka tabbatar da hakan sai ka gaya mini. Al'amin ya ce, to shikenan, zan yi ƙoƙari. Bayan da Al'amin ya tafi, Mubina ta kira Salim ta waya ta ce, masoyi, hankalina a tashe yake domin idan ban ji muryanka ba, bana jin daɗi. Salim ya ce, ya shugaban zuciyata, ki kwantar da hankalinki, ni Salim naki ne, banda wadda zuciyana za ta canja kalaman soyayya banda naki zuciyan. Salim ya ce, ya shugaban zuciyata, ki kwantar da hankalinki, ni Salim naki ne, banda wadda zuciyata za ta canja kalaman soyayya banda naki zuciyar.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 8.
Kashi ado ne ga mai tafiya, to kisan haka so ado ne cikin zuciya.